Ni Hidaya za ta yi wa rashin mutunci, ta yi wa tsawa a cikin mutane? To na sace rigar da za ta sa yau a wurin dina, ana ga uban da zai bata riga ta sa.
A dinga liƙi fa ƴan uwa domin biki sai da shan ruwa, jiki a dole ya mutuwa, a nuna buɗi na rayuwa, mata ku taka ba makawa, a dinga yi ban da faɗuwa.
Leshi gami da shadda mata kusan.
Hajiya Umma, na shiga uku. Din na duba kayayyakin da muka siyo daga Dubai na amarya an ɗauke, za a tona min asiri.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Barawo bai yi ba.
Ba haka zaki ce ba Hajiya. Ki rufa min asiri. Ki rufa min asiri. Ki min sutura. Tunda tare muka je Dubai aka siyo kayan nan. Kin ga da ita waccan yarinyar auren bai zo ba. Ita kuma Hidaya ana cikin biki. Zuwa ne na duba ɗakin naga an sace. Ki rufa min asiri ki bani aran kaya in ba wa Hidaya ta saka ta je gurin dina da shi.
Haba dai. Na isa in baki aran kaya bayan ni da ke muka je muka siyo kayan nan. Kuma kayan nan auren yan nan in na baki in ubanta ya ji me zan ce mai? Da wace fuska zai dube ni? Ai ban isa ba.
Hajiya, kake min haka. Kin san amintaka da mutunci. Shi isa ma na ce ki taimaka min ki bani, wa zan gaya wa haka?
Tsaya, tsaya Hajiya.
Babu abin da za ta saka yau a gurin dina.
Allah ne ke rufa bawa asiri, tun da kika ce rufa miki asiri, zan rufa miki asiri. Bari in yi wa direba na waya. Ya tafi ya je ya sami Indo ta buɗe ɗakin ta ɗauko, amma da sharaɗi ka a wulaƙanta kayan nan, ka a basu datti, ki kaf kaf da kayan nan, saboda kin san kayan nan ita ma amarya ce, amarya ce ta kwanan nan tun da ƙarshen wata ne bikin nan.
Haba Hajiya, ki taimaka min.
Ki rufa min asiri, ki mun wannan abu sannan a lalata miki daga gurin dina. Daga gurin dina babu wanda zai ji, babu wanda zai gani, za mu zo mu suɓala kaya.
Kin ga kayan na fitowa da su a raba. Ki yi magana ko ki bayar a je a ba wa ƙawayen nan abinci.
Ba na so a ji me ake cewa jeki.
Kin bari riga tana ta jan ƙasa. Jibi ta yi datti kuma amarya ce za ta sa watan gobe. Ba ta gaya miki ba ne?
Rigar ce ta yi yawa.
Ta yi yawa ma za ki ce mu ba ki da laifi. Ai ni na bata, ni na ba uwarki ta baki, shi sa za ki faɗa haka. Amma ba kuma gobe ma rana ce ta jibi ma ta fita. To ni dai abin da zan gaya miki na ƙarshe a kula.
Kurma. Ije ga darma.
Bebe, kai bebe, kai kai kai. Dakata, Hajiya tana son manja, je ka kai mata.
Hajiya za ta sha gudu.
Eh. Eh.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa bai cutuwa ga ƴar kowa.
Manja ka zuba min bebe?
Hajiya ta ce min kina buƙatar kurmin kurma miki manja.
Kuna ganin abin da ya mun amma ba abin da za ku yi? Bebe? Lalle rashin mutuncin naka yayi yawa.
Ta gaya min ita kina buƙatar manja.
Ta gaya min ɗin uban uban waye ce kai min haka.
Me ta baka?
Sako ne aka bani.
Wani irin sako?
Sakon sako ne. Na sako ne ce aka mu. Ina zuwa.
Khalifa to Allah ya kama ka. Ashe daman zan iya ganin ka?
Khalifa, ka raba ni da iyayena, ka raba ni da kowa nawa, ka yaudari zuciyata? To ba damuwa ne kam, yanzu tun da na ganka ga account number na nan. Ka tura mini kuɗi yanzu, kuma ina so na ji alert, in ba aka ba ni kam zan tura maka asiri.
La, subhanallah. Wai me ya faru ne tun ɗazu? Na ga muna hira da ke hankalinki yana wani wurin haka. Me ya faru ne? Ba mu sha.
Me zan baki ki sha? Ai wannan abu da na gani sai dai na bar shi cikin zuciyata ni kaɗai. Ke! Ni na iya zuwa gidan biki wallahi.
A haba.
Allah wallahi.
Hello? Z.
Na'am.
Dan Allah ki haƙuri. Kin ji ko? Wallahi ba a san raina zan auri Mabaruka ba.
Amma kai ka san ina fama da bakin cikin rashin ka. Wallahi idan na kalle ka kai da Mabaruka, ci nake kaman zuciya na za ta fashe. Sultan, ka san irin san da nake yi maka. Wallahi, wallahi zan jira ka, amma kar ka manta da ni dan Allah.
Amma Zara, wallahi kin bani mamaki.
Mamaki kuma? Mene miki?
Yaya za a yi a ce kina yar malamai ki auri wannan, me zaki da shi?
Wallahi ba ku dace da shi ba.
Da Allah, da Allah tsaya, tsaya Jamila. Ba na son abin da zai taɓa mutuncin mijina. Ba na so ku aibanta min miji. Idan wani abu ne ku faɗa min yadda zan fahimce.
Tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Na rantse da Allah ba ku dace. Za mu je Islamiyya. Sai ya tsaya a mota ya ce mu zo mu je mu sha shisha. Da muka buɗe baki muka ce masa mu ba 'yan iska ba ne. Sai ya ce mana ai ba mu waye ba. Abin da fa ya gaya mana fa kenan.
Saboda haka ya rufe ki tantiri ne, idan kuma baki da ba ki kira shi a gaban mu aikata.
Za ku iya maimaitawa a gaban shi?
Insha Allah ba abin da zai hana ni maimaita, saboda ya tare mu a mota ne ce mu je mu sha shisha.
Ka zalunce ni.
Me ya faru?
Shi haka kake?
Wallahi na gaya miki wannan magana ƙarya suke yi. Munafukai da su ake haɗa da ke. Wallahi a haba ke ne da nake da ke baki sani ba.
Na ji ƙarya suke maka. Na yadda ƙarya suke maka. Tunda ka tabbatar da cewa ƙarya Ka zo mu je gaban su su maimaita abin da suka faɗa sai ka ƙaryata su.
sosai ma wallahi.
Ka ji, zo mu je.
Kin ga dakata. Yau bikin ma ake yi, bai kamata in je ina wani sa'isa da ƙananan yara ba. Na me? Haba, ranar bikin mu lokacin da ya kamata mai farin ciki. So suka ɓata bikin, bakin ciki ake mata, ko baki gane ba ne wallahi tallahi.
Wallahi tallahi na yi da na sanin aurenka. Na yi nadaman haka, amma ba laifi. Duk abin da kake yi mai kyau ne. Wallahi in aka ƙara wannan taron bikin, wallahi ba zan je gidanka, gidanmu zan koma, don ba zan iya zama da makaryacin miji mai yaudari irin ka. Wallahi Allah na gaya maka ke.
Gidanku za ki wuce?
A'a, baby. Me kika sa a jakana?
A ɗan ajiya ne.
Wata irin ajiya kuma? Kai? Baby? Me haɗa ki da wannan abun kuma?
Ajiya ne mutumiyata, zan zo in karɓa ba da jimawa ba.
Gaskiya ni ban son wannan. Ai wannan ai ba abun arziki ba ne baby. Me zaki da shi haka?
Na dai gaya miki zan karɓa ba da jimawa ba, haba ke kuwa mutumiyata.
Salamu alaikum. Sannu Amarya, da Allah ki bani aron angonki, zan yi magana da shi minti ɗaya.
Wa alaikum salam. Hafsa, kake raina min hankali. Kin ɗauka ban san irin halin ƙawayen amarya ba ne?
In har magana ki gaskiya ne babu munafurci, ki faɗi shi mana. Me na cewa su lalle ya bi ki, dan haka ba inda zai je.
Haba amarya, amma ban ji daɗin wannan magana da kika yi ba. Akan me zaki ɗauki mummunan fassara kina fassara ni? Gaskiya ban ji daɗin wannan kalmar ba.
Ba fata nake ki ji daɗi ba. In har kin ga ya bar nan wajen, to kafa ta kafar shi.
Ke, ki tsaya, idan ya mutu ku je kabari a binne ku a kabari ɗaya.
Shi yafi sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai? Me faru?
Kalli text ɗin da Sudes ya turo min.
Sudes kuma?
Ƙwarai kuwa.
Hakika Mabaruka, da ke na fara gani da ba zan auri matata ba, amma duk da haka ba zan cire ki a cikin zuciyata ba. Ni ne Sudais.
Ku zo, irin wannan abin ai bai tsari ba.
Menene?
Lafiya?
Na yi mamakin abin da kai Sudais. Duk da na kai rikin matata ai dole in kishinta ko? Dole.
Menene?
Ban gane menene ba. Abu nuna kake kama ba san menene ba? Kunga. Ka gani? Ka ga test ɗinka? Da wayar shi ba.
Inna lillahi. A'a, kaga wallahi ban gaya maka ba, ina zuwa wajen nan aka ɗauke mun wayata wallahi. Wallahi tallahi ban san zancen nan ba. Haba, ya za in yi wurin wannan?
Amma fa gaskiya wannan is.
A'a, ai me, ai ba ya za ku ce bai kamata ba? Kana nufin Sultan zan yi ma haka?
Yanzu Ko ma waye ya ɗauki wannan wayar?
ai aure ba wasa ba ne.
Gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi ba kuma ban yi.
A ka gane ne?
Ba abin da aka gaya min, na riga na gama magana.
Yauwa, Allah ya fi ku, kuma ni ma na fi ku. Duniya ta san na yi muku fintin kau ta ko ina wallahi. Ai na ji komai an gaya mun. Ashe ku kuka saka bebe izo i watsa mun manja.
Wai me kike faɗa?
An faɗa.
Me kike faɗa?
Abin da kunnen ke faɗa.
Wace ce ke? Ke kin isa ma mai bakin ciki da abin da kike da shi? Me ya kuda ballantana romansa?
Allah Bakin ciki mana, bakin ciki kuma mun wallahi.
Ke ki ji fa.
Ai ni na riga na sani yau Allah tona asiri.
To an yi da aka ce a zuba miki manjan sai yaya. An yi an sa sai me.
Haka zaki ce?
Me zaki?
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ga su nan su suka ta wallahi. Muguwa sadakar ma ba ƙyale ta ba ashe. Kishi ake da uwar miji guda.
A nemo wanda zai
Kun zama asararru kuka kare ta. Sannu hajiya. Sannu.
Wallahi dan Allah, haba dan Allah, dan Annabi.
Ba ƙyale uwar miji ba balle ni.
Salamu alaikum. Alhaji, na gajiya. Eh, wallahi baban matsala aka samu. Eh, muna wajen bikin ne sai kasance su Ummu sun zo suna rigima har aka ture Hajiya kaka ta samu targaɗe, kuma sannan hawan jinin ta ya tashi. To shikenan, sai ka zo.
Hidaya, kuɗin sadakin da baba ya bani, na sa a ciki wai babu fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya?
Wallahi babu, ban sani ba. A ciki na zuba fa.
Me ke faruwa ne?
Ban sani ba.
Kin san mijina ɗazuma bai ga wayar shi ba?
Ya Sultan, ka yi ƙarƙon kifi. A ce duk matsayinka ka rasa wacce za ka aura sai Mabaruka? Macen da ta gama yawon duniyanta, ta rufe abin da ta rufe, ta saye abin da ta saye tukunna, sannan ta zo za ta aure ka?
Ko?
Wallahi, kar ka yadda ta tare a gidanka. Domin ina tausayinka ne, shi yasa na faɗa maka haka. Abin da zan ce maka, amma ka yi bincike a kanta sosai da sosai tukunna, sannan ka gane kowace ce ita. Kar ka zo kai zaɓen tumun dare.
Wai shin ke wace ce ma tukunna aura?
Ban gane ba, kamar ya?
Saboda yanzu aka yi mun ake sanar da ni wani abu game da ki.
Wai me aka gaya maka? Me ya faru? Ha'a, maganan ban da aka kira ka.
Taho, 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 taho mana. SRK, abin da ya sa na kira ka a nan, wani aiki za ka yi mun, kuma kai ma taimako za ka yi. Ka gama Baruka aminiya ta ce, kuma babbar ƙawata ce, amma a gaskiya abin da ta yi bai dace ba. Ka san wayan Sudes ita ta ɗauka?
Wayarsa?
Ƙwarai kuwa.
Ita ta ɗauka?
Ƙwarai kuwa. Ka san me yasa ban faɗa ba? Kada in tona mata asiri.
Eh.
Kaga bai dace ba.
Gaskiya ne.
Saboda aminiya ta ce, amma yanzu abin da nake so da kai.
Me kike so a yi yanzu?
Yanzu abin da nake so da kai.
A faɗa a mic?
A'a, ba haka ba.
Eh.
Ka je ka samu Sudes ka ce wayar shi tana cikin jakar Mabaruka, ita ta ɗauka.
Tana cikin jakarta?
A, ƙwarai kuwa.
Kin tabbatar?
A, ni da na gani da idona tana cikin jakarta.
Yanzu mu sanar ta fito da ita?
A'a, ba ka sanar kowa ya ji ba.
Eh.
Ai rufa mata asiri za ka yi. Ka je ka same shi, shi da shi, kai da shi ka faɗa ma kawai.
In ce wayar tana cikin jakar?
Tana cikin jakarta mana. Me na nanatawa? Ko kwanto kake?
Ga wannan takardar an ce in ba.
Kar ka yadda Mabaruka ta tare a gidanka ba tare da kun je asibiti an gwada ta ba.
Amma Sultan, da kai tunanin da baka furta min irin maganganun da ka furta min ba. Ashe wayata tana cikin jakar matarka, kuma aka ce min ni ne mata text. Ta ɗauki wayata ta yi wa kanta text kuma a ce ni ne? Yana cikin jakar matarka.
Wannan wani irin magana ce? Me zan yi da wayanka? To kuma me ma kaman zan ma shari?
A gashi nan kin nuna masa kin ce na yi miki text. Wayata tana cikin jakar ki. Ba ga wayar tawa ba, ba ga wayar tawa ba.
Me kawo ni cikin jakarki?
Wane ne yake nema ya lalata min aure ne? Dan Allah, me na muku? Ina roƙon ku, dan Allah, dan Annabi. Idan akwai wanda ya san wanda yake aikata min wannan abubuwa, ya sanar da ni. Aure fa ba abun wasa ba ne.
Gaskiya zan faɗi abin da na sani. Kamar yadda kika ce aure ba abin wasa ba ne. Na ga lokacin da Mima ta ɗauki waya, sannan ta canja SIM, kuma na ji tana magana ƙasa-ƙasa, kuma sannan akwai sunanki a cikin maganar da take yi.
Ke Amal, ki ji tsoron Allah. Sharri zaki mun? Kina da shaida?
Tabbas ina da shaida saboda na ga lokacin
Ke da Allah gafara can.
Babu wani maganan sharri, ni ma ke kika ban sigari kika ce na sa.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Ni kaɗai ce a wajen
Ai ni ma ke kika ce wayar Sudes tana cikin jakar Mabaruka.
To ai ni ma ita ce ta bani leta ta ce da kai.
Allah sai kin bar gidan.
Wallahi bari ki ji ya miki sai mun lalata ki yanzu.
A ku saurara, bari mu ji ta bakin ta.
Ku dakata. Amma kafin in bar wajen nan, ina roƙon wata alfarma guda ɗaya tukunna.
To muna jin.
Ni da Mabaruka ƙawaye ne. Wata rana na samu miji zan yi aure.
Mimi, na tausaya miki halin da Usman ya saki a ciki, amma ina so ki bani dama, ni mai share miki hawaye ne in Allah yadda.
Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma aure ni da Usman ba zai yiwu ba. Ni da Mabaruka kuma sai na rama abin da ta yi min. In ya so sai in dawo, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kun ji dalilin da ya sa a lokacin na ce na fasa aurensa, na fasa aurena. Yayyai in gaya mai dalilin, na ki gaya mai, iyayena ne kadai suka san dalilin. Shi yasa na ɗau fansa, na ɗau alkawari kai, nake jiran irin wannan rana ta zo, ni ma na ɗau fansa akan kuma kuɗin sadakinki da kike ikirarin an sace, ai ni na sace, na liƙa ma maroƙa kuma suka kwashe.
Ni ban yarda da wannan Mother's Day din ba, tunda an riga da an daura aure, kowa ya tafi ban min gidana. Wannan ai shashancin banza ne, kowa ya ɗauki matarsa ya tafi ɓangarensa, kar wanda ya ƙara fitowa. Ko ba ku ji ba ne?
Kun ji abin da Alhaji ya ce, kowa ya tafi gidansu, mu dai za mu tsaya mu ci gaba da taya amarya da ango nuna farin ciki.